Saukar da garkuwan jikin, ko su sa shi amai ko su sa shi gudawa. To shi wannan abinci kamar yadda ake fuskantar kwalara da Amai da gudawa.
Kamar yadda yanzu ana fama da wannan matsala.
To amma shi kuma wannan janibi na amai da gudawa, kamar Dr. Abdulna'im ya ce mafi yawan abin da yake haifar da shi kamar annoba, ya ce akwai sabab na ƙazanta ko kuma wata lalura. To haka mu nan jihar Bauchi muna zargin mafi yawa ƙazanta in damuna ya zo ana samun cakuɗuwar ruwa mai kyau da ruwa maras kyau, musamman irin ruwan da muke sha na famfo. Shi yasa ƙasan da suka ci gaba kullum suna tsaftace pipe ɗinsu. To kaga muku akwai gyara.
Da kuma yawanci irin kayan marmari da muke saya, rashin wankewa da
Kayan marmari, rashin wankewa, kuma source ɗin ruwan da ake bashi ruwan ƙazanta ne. Kamar Kano ko ɗazu mun yi magana, kabeji, lafsir, carrot da ganyen alayyaho, duka yawanci sai ka ga ana zuwa a ɗebo shadda ne sai a dinga masa bayi, wai kashin mutum ya fi taki mai kyau, sannan ba a tsaftacewa. To shi sabaya dai a taƙaice dai wani abinci ne da namiji zai iya amfani da shi, mace za ta amfani da shi. Wasu Larabawa kuma suna ce masa akwai talbina kuma. Shi kuma talbina abincin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Shine Turawa suke ce masa vali.
Na'am. Da Hausa kuma fa?
Bai da suna da Hausa saboda bamu da shi. To amma kamar shi talbina.
Amma kamar me yake, saboda ta iya yiwuwa mai sauraron mu ya fahimci.
Shi kaman bali, kamar yadda hadisi ya zo daga Ibn Majah, Ummina Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce duk lokacin da aka yi mutuwa manzon Allah yakan sa ta dafa kunun talbina ta aika gidan mutuwa. Yana rage kunci da bakin ciki da damuwa. Suna sha kuma sai Allah ya mantar da su rashin mamucinsu, sai dai sun tuna da shi su yi addu'a. Bincike kuma na masana ilimi akan itatuwa suka ce da talbina shine vali yana da tasiri a jikin ɗan adam. Bayan ya tada garkuwan jiki, yana maganin abin da ya shafi damuwa da kunci irin su depression da prostration. Duka musamman da yake yawan hawan jini, in yana yawan shan talbina yana samun waraka. To amma yanzu muna so na yi magana akan sabaya. Shi sabaya, binciken da aka yi shine musamman mata waɗanda suke shaye-shaye na su samu wasu abubuwa a jikinsu. Dama mun daɗe muna gaya musu cewa ba ci gaba bane, ba wayewa bane a baki chemical da ƙwaya don ki sha nononki ko jikinki ya canza. Duk ran da babu shi zai zama illa. Amma cin abinci mai kyau da kwanciyar hankali shi ke sa a samu lafiya, a yi ƙiba, jiki ya gyaru. Sai ka ce to shi sabaya, duk matan da take shan sa, na farko jikin garkuwan jikinta na hawa. Na biyu kuma rama baya fitowa. Na uku kuma in ta yaye ta gama yaye, nononta ba zai lalace ba. Kuma qurhatul mu'addada, cutar ulcer ba zai kama ta ba. Haka namiji da yake da matsalan ƙwayoyin halitta na aihuwa, in yana sha shi ma yana ƙara samun lafiya. Dama an ce cutar da yake ɗauke wa namiji sha'awa wani lokaci garkuwan jikinsa yana ƙasa. To shi wannan magani yana ƙara maka kuzari na garkuwan jiki. Aka ce to menene asalin mukawwanat, abubuwan da aka haɗa su Na sabaya?
Na sabaya.
Na farko ana samun alkama kamar su can yanzu yana so ya haɗa, in kuma mutum yana so ya sa ya tafi Algeria.
Wato idan mutum yana so ya haɗa sabaya
Zai je ya saya kaman 200 a 450 gram ɗinsa, yakan kai dirham kaman 1,000 haka.
Wato haɗaɗɗensa.
Haɗaɗɗensa.
To malam, a Algeria kawai ake samu, ba a samu a Najeriya?
Eto abin da yake faruwa, kowace ƙasa da abincinsu. Yanzu kamar nan Najeriya ai za a iya samu akwai garin kunu da ake haɗawa na masu jego kamar kunun kanwa. Kaga ba lallai Balarabe ya san kunun kanwa ba, tunda mu a ƙasar mu nan in mace ta aihu kunun kanwa ake bata. Ko ba haka ba? Sannan kamar yara waɗanda suke da lalura, a nan ana iya musu kunu na alkama da gyaɗa, har ma UNICEF tana bayarwa. To kaga nan abinci ne irin namu. To su kuma Larabawa suna da wannan binciken, suna da wannan, sai Allah ya sa albarka wannan sai ya kasance ba matansu ba, hatta matan da ba irin nasu ba, saboda ya haɗa sinadaran abinci da yake gina jikin ɗan adam. Na farko shi alkaman ba a so a surfa alkama, domin duk lokacin da ka surfa alkama wannan dusan jikinsa ya fi asalin garin lafiya. Shi yasa wani malamin mu ya ce mutanen Afirka suna kuskure, dabbobinmu sun fi mu cin abinci mai kyau, sun fi mu lafiya. Yanzu ka surfa dawa ka ba ma rago dusa, kai ka ci kuma asalin starch din. Yanzu ka duba ragon da ake kiwonsa da dusa, yaya fatarsa take? Sannan kankana kai ka shanye cikin ka bashi bawo, wanda kake bashi bawo ya jikinsa yake? Shi yasa aka ce natural vinegar shine kankana.
Duk namijin da yake shan kankana, suka ce to ba zai taɓa samun rauni da ɗaukin sha'awa ba.
Musamman ma ɓawon.
Musamman ɓawon shi kuma dafa shi ake. A dafa ɓawon.
Ba a cinsa ɗanyensa?
A ba a so ci, sai dai a dafa shi da tsamiya da tafannuwa da jinja, shine zanjabil. To sabayan aka samo alkama, sai a wanke shi, ba za a surfe shi ba, sai a jiƙa.
Na'am, kammiya kuma na alkama na
Kammiya yanzu ana duba ƙarfin mutum ne. Yanzu kaman kai, tunda ka fito gari, kai matanka za ta yi sayan kwano guda.
Karamakallah.
Yanzu sai mu auna kaman kwanon mu na nan, sai a samu alkama kaman kwano guda. To ai kuma wata talaka ce ba ta da kuɗin kwano guda. To sai a samu alkama rabin kwano. Sai ta bushe shi, ta tsaftace shi. Na biyu, Bayan ta wanke shi.
Bayan ta wanke.
Na biyu sai ta samo soya, waken soya, shi ma rabin kwano. Na uku sai ta samo ɗanyen shinkafa na tuwo, shi ma rabin kwano. Na huɗu sai ta samo gero, shi ma rabin kwano. Na biyar sai ta samo wani abu ana ce masa simsim, shine riɗi, shi kuma rabin kwano. Sai ta samo a fulis sudani, wani gyaɗa mai zane, shi ma ta samo rabin kwano.
Kamar yadda a nan muke cewa gyaɗa mai bargo.
Gyaɗa mai bargo. To da riɗi da gyaɗa soya su ake. Idan aka soya su, Waken soya ba da a soya shi ba.
Waken suyan fa shi ba?
Amma da a jika waken soya, za a jika shinkafa, za a jika gero, za a jika alkama. Wa'annan sai a jika su a waje ɗaya. Sai sun kai awa 5, sai a tace su, sai a shanya.
Da ruwan zafi za a jiƙa ko kuma
A da ruwa, normal ruwa. Idan ya jika aka wanke shi, sai a shanya. Idan ya bushe sai a je a niƙa shi. In aka niƙa, can ga riɗi da gyaɗa an niƙa su, an soya su, sai a niƙa a zo a haɗa, ya zama sabaya. To in mace ta ɗauki cokali 3 ko cokali 4, ta dafa shi kamar yadda ake dama kunu, ta sa madara ta sha.
Wato Kununsa za ta rinƙa yi kenan.
Kununsa za ta yi. Ana so ta sha shi sabahan qabla al-futur, ma'ana da safe kafin ta karya. Kar ta ci abinci sai bayan awa 1. Haka ana so ta sha da rana, ana so ta sha da daddare.
To malam, wani irin shan yunwa, irin ta sha ta ƙoshi ko kuma a'a ta sha na magani?
Ya danganta, ya danganta, amma aka ce dai a ka'ida in za ta sha shi dai kar ta wuce 45 to 50 cl kowane sha. Kaga kaman cikin kofi kenan. Kaman kwatankwacin ruwan pure water kenan. Haka duk matan da ta sha ruwan pure water, ai in dai ba daga Ningi take ba, ya kamata ta ƙoshi.
Karamakallahu.
Ko ba haka ba? To saboda haka wannan sabaya Allah ya masa albarka.
Kuma kowa zai iya sha, da yara, jirajirai, wane ne?
To dai iyayensu da ya kamata su sha.
Na'am.
Don ita mace kaga in tana shan sa lokacin da take da ciki, yana taimaka mata wajen samun lafiya da kuzari. Kuma in ta zo aihuwa, zai wuya ta samu matsala wajen aihuwa.
To in tana shayarwa kuma?
In tana shayarwa kuma na aka ce da ɗan da ita ruwan nono zai karu, kuma in ta zo yaye nononta ba zai lalace ba.
Masha Allah.
Haka budurwa wanda ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba, ita ma yadda suke gyaran jikin nan, aka ce in suka yi wannan yana da kyau. To a taƙaice dai Jazair suna amfani da sabaya lokacin da mace za ta yi aure, da wata 1 ko wata 2 sai ta sha. To sai aka ce kuma akwai dilka Jazair. Wato dilka shine, tunda mun ce matanmu su daina shafa mai don su yi haske, hadisi ya tabbata, annabi ya ce Allah ya la'anci matan da ta canza kamanni ko ta shafa mai. Sai aka ce to akwai dilka ai da mata suke yi, wanda in mace ta yi wannan, duk wani lalacewar fata da duhun da fatan ta yi, Allah yana fitar da shi, kuma yana haske, kuma yana kyalli, kuma yana laushi kamar kwalba. Sai aka ce sai ta samo wannan abun, mun gano sunansa da Hausa, shine tumfafiya. Sai ta samo ganyen tumfafiya kamar guda 5. Sai ta samo ganyen lalle, kamar misali in ganyen ne ɗanye, ana so ta samo kamar ratil, salasa ratil.
To in kuma a niƙe ta samu lallen?
In a niƙe ne sai ta samo cikin gwangwanin madara guda 2. Sannan kuma sai ta samo lalle cikin gwangwanin madara guda 2. An samu abu guda nawa?
To ganyen tumfafiyan busar da shi za ta yi ko kuma ɗanyensa?
A'a, ɗanyensa ake so. Da ganyen tumfafiya da ganyen gwanda sai ta yi blending ɗin su zama kamar juice. Idan ta niƙa, sai ta ɗauki wannan lallan da kuma asalin shi wannan ganyen magaryan, sai ta jiƙa su. In ta jiƙa ta kwaɓa, sai ta ɗebi wannan, sai ta gauraya. Dama da wannan ruwan juice ɗin da shi za ta gauraya, sai ta ƙara ruwa, sai ta bar shi kamar minti 30, sai ta bi jikinta, sai ta yi dilka, sai ta shafa jikinta.
Ta shashafa.
In ta shafa jikinta, za ta bar jikinta kamar minti 15. Sai ta samo tissue.
Ya bushe kenan.
Ya bushe. Sai ta samo tissue ta dinga gogewa. Injiniya, da ka san nan haka jikin matarka zai dawo. Shi yasa Larabawa haka za a ga jiki da wasu datti da wasu kuraje, duk waɗannan kuma ko mace tana da amradul hasasiya, ciwon fata, to waɗannan in ta yi shi cikin ikon Allah sai ta samu sauƙi.
Masu irin pimples ɗin nan zuwa
Masu pimples Zai da wannan tabo-tabon da abin da ya yi, sai dai a gwada mata abin da take ci yake haifar mata, kamar yawan cin gyaɗa, sai ta rage cin su.
Sai ta rage kenan.
Amma dai duk wani tabo da lalacewan fuska, da izinin Allah za ta yi. Wannan muna so ne matanmu ya zamto in za su aurar da 'ya'yansu ko suna so su gyara jikinsu, su ɗauki irin waɗannan abubuwa natural na asali, ya fi su dinga amfani da chemical. Shi chemical ya ɓata miki system na garkuwar jiki, sannan ya ɓata miki fata.
Yana da side effects
In an samu hatsari kuma ya haifar miki da cutar kansar fata ko kansa ta jiki. Yasa yanzu aka ce mafi yawan matan da suka shafa mai, ko da sun bari, akwai yiwuwan da su iya kamuwa da cutar fata. Shi za ga fatan ya canza kala, ya yi wani iri. Kuma wannan dilkan ana iya jiƙa shi ma mace ta shafa a kanta, yana taimakawa wajen ƙara tsayin gashi da duhu, ya raba ta da dandruff. Wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi malam, muna godiya malam. Amma kafin mu buɗe layukanmu, akwai wadda tun farko ta kira, wato maman Aliyu daga Fadaman Mada, take cewa idan mace ta haihu sai kasance ba ta so ta yi amfani da magunguna irin na asibiti, wa'insu magunguna za ta, wato wa'insu ababe za ta yi amfani da shi
A taimaka
wato tunda dai ta haihu misali Jinya, da makamantansu.
jikinta ya kyau. Abubuwan guda uku ne. Na farko, ta ci abinci mai kyau. Na biyu kuma ta sha sabaya. Wannan sabayan nan, in za ta sha shi za ta samu sauƙi. Sai dai abinda Khansa, wata mata ce likita ta musulunci, ta ce duk matan da ta aihu ana buƙatan duk ƙarshen wata, ma'ana bayan ta gama jini, ta haɗa milh, gishiri, da bagaruwa da kanwa, ta haɗa su waje ɗaya, ta tafasa, ta tace ruwan, ta dinga shiga na minti 15. Sannan kuma ta ce ta dinga shan sabaya. Sannan na uku kuma ta dinga samun gwaiba, ganyensa tana tafasawa, yana wanke ruwan nonon mace, kuma duk dattin da yake cikin nonon mace yana fita da izinin Allah.
Da ganyen gwaiba.
Ganyen gwaiba kawai. Sannan shi kuma jinjirin ana bashi kamar cokali 2 zuwa cokali 3, yana ƙara ma garkuwan jikinsa lafiya, kuma yana Ruwan ganyen gwaiba.
ruwan ganyen gwaiba. Masha Allah.
Kuma yana taimaka ma yara bi sur'atul asnan, yana taimaka musu wajen saurin fitan haƙori, kuma yana hana su ciwon kashin haƙori. Wallahi, kuma yana taimaka musu wajen menene ake cewa da Hausa, yana sa musu sihatul hifz, kaman kwakwalwarsu suna yana boosting na brain Yana kaifafa musu ƙwaƙwalwa.
kaifafa musu ƙwaƙwalwa.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Yanzu mun riga da mun buɗe layukan mu, kuma ma wasu sun fara shigowa.
Masha Allah.
Bari mu ji me ke tafi da su. Assalamu alaikum. Na'am, wace ce a layi?
Mama Alƙasim ne daga Sabon Gari.
Na'am, bismillah maman Alƙasim daga Sabon Gari.
Tambaya na ɗaya.
Na'am.
Gwandan da tumfafiyar, mutum in ba shi da yadda zai yi blending ɗinsa, ya zai yi?
Sai ta sa hannu, sai ta mutsuke shi da hannu ko ta sa a turmi ta daka.
Eh, To mun gode, Allah ya sa.
Eh. To, madalla.
To layukanmu suna buɗe, kuma masu sha'awan shigowa za su ga lambobin a akwatunan talabijin ɗinsu don su sadu da Malam Wahab Abubakar Gwani. Kasancewa malam wasu suna cewa suna neman ka, suna neman ka.
A ba su haƙuri, a ba su haƙuri.
Shi kenan malam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wace ce a layi?
Maman Humaira ne daga Yakubu Wanka.
Maman Humaira daga Yakubu Wanka.
Eh.
To bismillah.
Malam, daman ranar ka fara magana akan masu maƙoƙo.
Na'am.
To bai karasa ba dai, malam dai ba da fatawa akan shi, kuma sai kace lokaci ya cika. To shi ne dan Allah muke so yanzu a dan bamu maganin da mutum zai iya amfani da shi.
To ai kamar malam ya bayar, sai dai baki ne. To ba tunda dai malam yana nan, ai waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Malam, bismillah.
Shi goita Goita, wato daga cikin hanyar da aka bayar na farko shine suka ce ana duba me haifar da shi.
Koko.
Akwai naturally wanda Allah ya halicce su na jarabawa, akwai kuma waɗanda cin kabeji yana haifar da shi da irin cin karas. Mana ƙwayoyin cutan shine wani likita yake cewa da za a sa wa mutum kabejin da yake ci a cikin na'ura ya ga hayaniya da yamutsin da yake ci, wallahi ba za ka ci ba, saboda rashin tsaftarsa da abubuwan da yake bin sa.
Wato amma inda za ka wanke shi da ruwan gishiri?
Ai wankewa da gishirin ba shine matsalar ba, shine hanyar da ake so a soaking ɗinsa, a jiƙa shi a cikin gishirin ya ɗan ɗauki lokaci. Yanzu an wanke kawai kamar shine yanzu riganka tana da datti, ka jiƙa a cikin ruwa ka tsame, ba ka mutsuke ba, ai akwai matsala. To na farko dai ganyen zaitun yana da matuƙar muhimmanci wajen kashe cutar thyroid ko goiter. Gaskiya yana da tasiri maƙoƙo sosai da sosai in ana tafasa ganyen zaitun. To sai da sharaɗi shine ganyen zaitun yana da Girma da ƙarfi a ga mace mai ciki, don ko ciki ya kai wata 6 zai iya raunana cikin. Shi yasa aka ce Ganyen zaitun yana da hatsari, don shine suka ce da high antioxidant a jikin ɗan adam.
ganyen zaitun.
So saboda haka suka ce ba za a sha shi ba in tana da ciki. Kuma in mace tana shayarwa, in dai ɗan bai kai wata 6 ba, nan ma aka ce ba za ta sha shi ba. Saboda
Kuma in tana shan shi zai iya hana ta aihuwa, a ɗaukan ciki?
A'a, ba zai ɗau, sai dai ya zubar da cikin. Amma bai hana ɗaukan ciki. Sai dai ya zubar da ciki. Kamar ganyen gwanda ne ai, mace mai ciki in ta sha ganyen gwanda zai iya zubar mata da ciki. Yana da hatsari. Yasa likitocin addini suka ce duk da ka ba mutum magani ka duba yanayinsa. Akwai maganin da ba za a mace mai ciki ba, akwai maganin da ba za a ba mutum ba zai iya haifar masa ya ɗaga masa hawan jini, akwai wanda zai ɗaga masa ulcer. To saboda haka ganyen zaitun shine iya abin da yake kusa wanda in aka tafasa shi ana sha sau uku a wuni ana samun sauƙi da izinin Allah. To ya za ki gane ganyen zaitun mai kyau? Shine wanda za a saya a wajensa a ce ji tsoron Allah in ya, amma kar ki sayi niƙaƙƙen, ki sayi ganyen ki zo gida ki niƙa da kanki shafi. In babu kuma sai a ta shan ganyen gwanda da tafannuwa shi kuma har lokacin da Allah zai ba da nasara. Allah ya sa a dace.
To Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum assalam. Wane ne a layi?
Ibrahim ne.
Ibrahim daga ina?
Daga Turum.
To bismillah Malam Ibrahim.
Menene? Menene maganin fitsarin kwance?
To shikenan, malam zai amsa ma.
Maganin fitsarin kwance mafi yawa abin da ake gani yana haifar da shi abubuwa guda biyu. Na farko, yaro ya sha ruwa ya kwanta ba a tashe shi ya yi fitsari ba. Na biyu kuma akwai cuta na UTI, shine urinary tract infection, da Larabci al'udwi. Wannan ciwo yana sa yaro fitsarin kwance. Daga cikin alamarsa shine babba ma yana iya kamuwa da shi. In babba ya kamu da shi shine in yayi fitsari a yanzu minti 2 zuwa 3 zai sake jin fitsari, kuma ba cutar diabetes yake da shi ba. Kuma fitsarin yana zama yellow, kuma fitsarin yana zafi lokacin fita, kuma fitsarin yana zarni, kuma yana sa ciwon baya, kuma yana sa tashin zuciya. Kuma in mutum ya yi fitsarin yana gamawa zai tashi ya ji kamar ya ƙare, sai wani ya sake zuwa, kuma ba prostate enlargement ba ne. Saboda haka wannan ciwo shine UTI. Duk yaron da yake fama da fitsarin kwance, uwarsa in yayi fitsarin za ta ji zarnin fitsarin kamar na babba. Sannan fitsarin yakan yi shi da yawa. Sannan in yayi fitsari yanzu an jima zai sake tashi yayi, kuma zai dinga mata complain na ciwon ciki, kuma zai ce in ya zo fitsari na zafi, wani kuma fitsarin har da jini ma. To shine ake cewa tsagiya. To wannan abin da aka yi bincike aka tabbatar shine ma'ul udwi. Akwai yarinya budurwa 'yar shekara 29, ta ce min tana fitsarin kwance, duk karatun da za a mata na aljanu an mata, ba aljanin da ya magana. An ce sihiri, ba sihirin. Ranar da muka yi magana da mahaifiyarta nake ce mata a jaraba, yau maganar da nake gaya ma wata guda ta ce bata sake yin fitsari ba.
Masha Allah.
To me ake amfani da shi? Shine za a samo kankana. Mun sha bayanin nan. Kankana na ₦100. Na biyu a samo tsamiya guda huɗu. Na uku a samo tafannuwa dunkule ɗaya. Na huɗu a samo ɗanyen citta. Na biyar a samo ganyen gwanda. Na shida sai a samo kurkum. Sai a sa ruwa kamar fiye wata guda huɗu ko takwas, sai a tafasa a ba ma yaro ya dinga sha. In yana sha fitsarin zai ƙara yawa. In kuma babu halin wannan, to a je wajen masu sai da ganye, a ce ana neman parsley. Parsley. Mata sun san parsley. Wato parsley injiniya, duk lafiyan da mutum yake da shi in zai samu parsley da ɗanyen citta da tafannuwa. Yanzu parsley kamar a garin nan na ga ana sai da shi 200, amma a Kano ya fi arha, a Jos ya fi arha. To su masu su ji tsoron Allah, dan na fahimci ran da ne program akai a ranar suka ƙara tsadansa, dan da na 200 yana da yawa, amma yanzu sai na ga suna tsada. To su ji tsoron Allah, Allah shine mai arziki kuma shi ke ba da dukiya. Mun wayannan abubuwan taimako ne al'umma. To an samu kamar na 200, sai a samu ɗanyen citta babba guda ɗaya, sai a samu tafannuwa dunkule ɗaya, ko wata guda huɗu a tafasa. Idan mutum yana fitsarin kwance, ko wanda yake jin zafin fitsari, ko magidancin da yake da prostate enlargement, ko wanda yake da uric acid, duk lokaci ɗaya wannan yana magani da izinin Allah.
Masha Allah.
Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne a layi?
Ina wuce daga ne daga Fadaman Mada.
To bismillah daga Fadaman Mada.
Ina barka da zuwa malam.
Masha Allah.
Malam, da Allah na yi family planning. Sai ya tara mun tumbi. Kuma yanzu ina so in yi tumbi sai girma kuma na ba ni shi uku kenan. Amma duk ban girma ba ya yi ba.
Na'am. Ban Sani ba ko malam ya fahimci tambayan.
Maganan dai tumbi ne dai na
Yawa, tumbi ne. To malam, akwai, sai ka tuna min akwai wadda ita ma ɗazu ta turo text take cewa tana da kitse, ta yi ƙiba sosai.
Masha Allah.
Likita ya tsoratar da ita cewa in ba ta rage kitsen nan ba to zai iya halakar da ita. Shine take tambayan malam ya za ta yi ta rage Na'am.
To mu fara daga mai cholesterol. Ai babu abin da yake warkarwa ya narkar ya cire da izinin Allah kamar abu biyu. Ganyen gwaiba guda 14 a tafasa shi da fiyota guda biyu. Amma na farko za ta daina cin nama, za ta daina cin kifi, za ta daina cin ƙoyi, za ta daina shan siga da yawa, sannan kuma za ta rage shan madara wanda yake da fat, amma wanda yake da low fat za ta iya sha. Sannan kuma da daddare ba za ta ci abinci da kwanta ba. Kuma za ta dinga tafiya akalla na minti 15 zuwa da dawowa. Ta tabbata ta yi tafiyan da har sai ta yi gumi. In ta dawo kuma sai ta yi wanka. Kuma ruwan zafi ya fi yawa akan ruwan sanyi a cikin ruwanta.
Na'am, ruwan wanka kenan ko
Musamman a ruwan sha. Kamar ganyen gwaiba.
Ta yawaita shan ruwan zafi kenan.
Yawan Ta yawaita shan ruwan zafi da ganyen gwaiba. In Allah ya yarda a cikin sati 2 in tana shan ruwan gwaiba, duk kitsen da mutum yake da shi, ganyen gwaiba hatta kitsen zuciya yana warkarwa, hawan jini ana samun sauƙi. In ba a samu ganyen gwaiba ba, ganyen gwanda yana yi shi kuma. Suka ce ko da fully fat liver na kitsen da yake hanta da na zuciya, ganyen gwanda a cikin sati 2 ake warkewa da izinin Allah.
Masha Allah.
To ganyen mangwaro kuma za ta iya shan sa kullum ya zama ruwan shanta, wannan za ta samu sauƙi. Ita ma mai tumbi ta daina cin abinci da daddare, daga lokacin da magariba ya ta daina cin abinci, sai da 'ya'yan itatuwa kamar fruit. Ya sa ma wani malami ya ce duk matan da take so ta yi kyau, jikin ta yi kyau, a kowane rana ta dinga cin apple guda 9. Ta ci uku da safe, uku da rana, uku da yamma. Ta ci kamar na wata 2 ko wata 3. To wannan za ta gani. Kuma apple ɗin da hali ta sayi mai kyan irin na 250 ko 300 ɗin nan.
Irin jajayen nan ne?
A ja bayi da shi. Koren apple ya fi ja amfani.
To amma yawanci mu koren zaka samu ƙananu ne.
Eh, to
Jajayen kuma sai ka samu manya ne. Ko taki suke?
Gaskiya, Koren da ya fi kyau. Don ka san ko su a can ƙasan Turai akwai organic, akwai wanda shi ma'ana gonarsa ba a sa masa taki ba, akwai wanda aka sa taki, shi yasa ko a can ma akwai tsada. Saboda haka taƙaice koren gaskiya ya fi. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Na'am, wane ne a layi?
Kuna tare da Khadija ne take anguwar Bauchi.
To bismillah malama Khadija daga unguwan Bauchi. To malama Khadija ta sauka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wace ce a layi?
Maryam ce.
Maryam daga ina?
Daga unguwar Sarakuna.
To bismillah malama Maryam.
Ina tambaya akan maganar ciwon kansa.
Na'am, ciwon kansa.
Eh, irin mai fitar da
Amma ki rage sautin akwatin talabijin ɗinki saboda malam ya ji ki da kyau.
Rage.
Ina tambaya kan ciwon kansa. Ciwon daji kenan.
Eh, ciwon daji.
Na'am.
Da yana ci amma yanzu ya dawo ruwa. Sai kuma wani kurji da ya fito min a kayi.
Na'am, a kai.
Eh, kurjin ba? Kamar kankani wajen shekara ya kai 15 za ka ji shi yana da tauri hakan nan. Shi kuma komai na shafa masa bana jin yana jin wani abu a jiki. Yawa, shi ne nake tambaya akan.
Na'am. Sai dai ciwon dajin a ina ne yake ruwa ne?
Cikin mahaifa ne.
Oh, a jikin mahaifa?
To da yana zubar da jini, yanzu kuma ya dawo zubar da ruwa.
Na'am. To insha Allah malam zai tashi, malam ma zai amsa miki yanzu.
To.
Na'am.
Alhamdulillah. Malam Mustapha Mutawalla mai littafin At-Tibbul Badil ya yi magana akan amradin nisa, akan cuta na abin da ya shafi as-sartan. Sartan da Larabci shine kansa. Yace duk matan da ta samu kanta a kansa na nono ko na mahaifa, ya ce labudda sai ta kiyaye ciye-ciye na wasu abubuwan da suke ƙara ma kansan ƙarfi. Yace domin gyambo ce a ciki, duk wani abu mai maiko da kitse kuma in yana ƙara kitse a jiki to yana ƙara sanya shi rashin warkewa ne ko rashin bushewa. Shi yasa aka ce siga gaba ɗaya, abu mai zaƙi ba za su sha shi ba.
Aka ce duk wani abin da zai sa su kitse ko mai maiko ba za su ci ba. Kaga ba da kifi kenan, kaga ban da jan nama, kaga gyaɗa ma ba za a ci ba kenan. Sai ce to abin da ake amfani da shi wajen magance kansar da take cikin mahaifa, ya ce abubuwa guda uku ne. Ya ce na farko, su mutanen Jazair suna amfani da habbatus sauda da zuma, domin Annabi da ya ce shifa'un min kulli da'in, sai suka ga kansa tana daga cikin cutar da take da wahalar magani, Allah zai warkar bisa harshen Annabi Muhammad. Na biyu kuma ga zuma da Allah ya bata tabbaci na cewa tabbas tana warkar da mutane. Ya ce tawassuli da waɗannan maganganu guda biyu, ɗaya nassin Qur'ani, ɗaya nassin hadisi. Ya ce tunda yana magana akan magani na musulunci ne, ba magani na asibiti ko na gargajiya ba, ya ce dole ya jawo hankalin majinyaci da ayar Allah da sunnan Annabi Muhammad, domin Allah ke warkarwa, magani sababi ne. Ya ce tawakkali ga Allah, sai Allah ya azurta mutum. Ya ce in aka samu habba, aka samu zuma, ya ce sai dai adadin shine kar habban ta wuce kaman gram 25 ko gram 200, misali kaman cokali 10, a samo zuma kaman lita 1. Ya ce in aka haɗa su waje ɗaya, sai a yi amfani da tawassuli na ayoyin da Allah ya hore wa mutum, tunda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. Mutum yana karanta abin da Allah ya sanar da shi. Wani sahabi ya karanta Fatiha, wani sahabi ya karanta Qul huwa. Sahabai suka kai karansa yawan karantawa, me yasa? Yace ina son ta ne Allah. Manzo Allah ya ce kai ma Allah yana son ka. Saboda haka a taƙaice, ta karanta duk abin da ta sani, ta tashi cikin dare, ta yi fadanci ma Allah, ta yi kuka, ta ce Allah kai ka saukar mun, kai za ka warkar da ni. Sai ta ɗauki cokali uku ta ce bismillahi, Allah ina sha da niyan Allah ka warkar da ni. Dr. Mustapha Mutawalla ya ce shine hanyar da magabata suka bi akan jinyar kansu ta hanyar ambaton sunan Allah da amfani da magungunan Annabi Muhammad. Ya ce sannan kuma bayan nan ga hadisi da Annabi ya ce tadawu mardakum bis sadaqati, ta yawaita sadaka. Ya Allah, ina tawassuli da wannan sadaka, Allah ka sa ya zama sababbin waraka na. Sai kuma ruwan Zamzam da manzo Allah ya ce ruwan Zamzam yana warkar duk abin da ka sha da niyyarsa, Allah na baka lafiya. In ta zo sha, ta kalli alƙibla ta ce Allah ina sha da niyyar Allah ka warkar da ni. In ta sha sauran kuma sai ta shafa a cikin ta. Na biyu kuma bayan ta sha wannan za ta haɗi ƙwayan tafannuwa guda ɗaya. To masu kansan nono, wannan shine hanyar da ake ɗora su da kansan mahaifa, kuma cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya warkar da su. Za ta iya shan kuma man zaitun sau uku a wuni. Allah ya bata lafiya.
To amin, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Na'am, jama'a kada a shagala, shirin nan ne na addini da rayuwa wadda yake zuwa muku a kowace rana irin ta yau a daidai wannan lokacin, kuma muna tare ne da wato Malam Abdulwahab Abubakar Gwani. Muna amsa tambayoyinku da kuke kira a waɗannan lambobi da kuke gani a akwatunan talabijin ɗinku. Lambobin wato wayoyin a buɗe suke, kasancewar lokaci yana ja, to amma dai za mu amsa kaɗan kafin nan mu ƙare ina mu ina mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wane ne a layi?
Maman Ummu Salma ne daga unguwar Sarakuna.
Maman Ummu Salama daga unguwar Sarakuna. Bismillah, Maman Ummu Salama.
Ina so a ƙara min bayani akan ciwon hawan jini.
Na'am.
Wallahi mahaifiyana ne yau wata kimanin wata 3 kenan ba ta san inda take ba.
Na'am, tsabaragen ciwon hawan jini.
Eh, hawan jini ba.
Na'am. To insha Allah malam zai amsa miki yanzu ma. To malam, bismillah.
To na farko dai shi game da abin da ya shafi hawan jinin da aka kai wannan matsala matsayi, shawarar mu shine a je asibiti.
Na'am.
Idan asibiti suka yi control, ta dawo hayyacinta, to sai a ɗauki mataki na abin da yake kusa.
Na'am.
Matakin na abin da yake kusa kuma shine gaskiya dole sai an rage dukkan wani kayan abincin ɗanɗano wanda gishirinsa ya yawa, to sai an daina cinsa.
Na'am.
Na biyu, dukkan wani abin da ya shafi da a dinga amfani da wasu abubuwa haka masu zafi kamar gishiri, za ta rage su.
Na'am.
Yawanci in aka yi controlling, sai ta dawo a ɗora ta akan ganyen mangwaro kaɗai guda 14 da ruwa lita 2, ta sha shi da safe, ta sha shi da rana.
Bayan ta tafasa.
Bayan ta tafasa.
Na'am.
Mutane da yawa suna samun sauƙi akan abin da ya shafi hawan jini.
Na'am.
Yana magani kuma na faqaratud dam, karewan jini. Akwai kuma ba'afud dam, shi kuma jinin ne yake low. To shi kuma ganyen gwanda shine abin da ya fi waraka akan haka.
Na'am.
Allah ya samu dace, Allah ya bata lafiya.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Na'am, wane ne a layi? Ban ji ba? Suwaiba daga ina?
Daga Nasarawa ne, ina so a taimaka mun da Allah malam.
Wato yawan jin jiri da tashin zuciya da ciwon kai ko?
Eh, ciwon kai, ciwon baya kuma.
Na'am.
Kamar na magana da ya na magana yawan fitsarin nan ma ina yawan yi.
Na'am.
Na gode.
Na'am.
To, assalamu alaikum. Na farko dai a fara zuwa asibiti a yi bincike a ga me haifar da jirin.
Na'am.
Abubuwan da suke haifar da jiri suna da yawa.
Suna da yawa.
Karancin jini yana haifar da jiri.
Na'am.
Hawan jini yana haifar da jiri.
Na'am.
Sannan ka wayi gari baka da kuɗin cefane, matarka ta sa ka a gaba, yana sa jiri.
Na'am.
Da haka sai a duba ga wanne ne a ciki.
Na'am.
In likita ya tabbatar maka da cewa ƙarancin jini ne, ka tabbatar mata, to ganyen gwanda kaɗai za ta dinga tafasa shi. Mutane su gane ne guban musulunci ya zo da ka'ida fa. Malaman addini suka ce duk abin da baka bi shi akan ka'ida ba, wallahi ba za ka warke ba. To ganyen gwanda guda ɗaya kar a sa masa ruwan da ya wuce lita 4. Da ina cewa lita 6, za ka gano cewa manyan ganyen gwandan da suke can ƙasashen kudu mu a nan ba mu da su. To mu namu kar ya wuce lita 4. To ya za a kiyaye lita 4? Shine sai a samu fiye wata guda bibbiyu guda huɗu, kaga guda takwas kenan. Saboda yana da ɗaci, ɗacin ba mai cutarwa ba ne. To idan na ƙarancin jini ne yasa, to hawan jini kuma fa, ganyen mangwaro zai tafasa guda 14 da fiye wata guda biyu ko uku, ko kuma ganyen gwanda guda 14 ko 16 da fiye wata guda biyu, duka suna maganin hawan jini. Amma sai an kiyaye duk wani ɗanɗanon nau'in sinadarin abinci mai ƙarfi ko mai gishiri.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To malam, ina gani fa lokaci ya fara hararan mu, amma ina gani za mu amsa turmi na ƙarshe na tambayoyin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wane ne a layi?
Hafsa ne daga Kanda.
To bismillah, malama Hafsa.
Muna so malam ya faɗa mana maganin planning ɗin nan da ya faɗa kwanaki. Da kuma maganin mai
To.
ciwon kafa.
To insha Allah malam zai amsa miki. Malam, a gurguje, ban sani ba, ciwon kafa da
A gurguje, ciwon kafa dai abubuwan da ake dubawa na farko suna da yawa.
Na'am.
Uric acid yana sa ciwon kafa, arthritis na sa ciwon kafa, gout na sa ciwon kafa.
Na'am.
Duk likitocin addini sun ba da sunan kowa kuma sun ba da hanyar da ake samun maganinsa. Na farko, in uric acid ne, sai ta yi ƙoƙari ta kiyaye duk wani abin protein, irin su kifi, irin su nama, irin su hanta, duk ta kiyaye su. Ya ta samu ganyen mangwaro guda 14, yana maganin uric, ko ta je ta sayo parsley a tafasa shi zallansa, ba citta ba tafannuwa, yana maganin uric acid sosai da sosai.
Na'am.
Idan kuma arthritis ne da gout, shi kuma abin da aka ce babu maganin da ya fi warkar da shi da izinin Allah kamar ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro na maganin arthritis, na maganin gout, na maganin pneumonia, na maganin hawan jini, na maganin lost voice, shine da'aful sauti.
Na'am.
Aka ce hatta naqsul hayawanatul manawiyya, wanda yake da ƙwayoyin halitta na low count, tafasa ganyen mangwaro da albasa yana warkarwa. To ita yanzu idan na arthritis ne ko na gout ne, ita tafasa ganyen mangwaro guda 24, can an ce guda 14, nan kuma 28 zai zama. Ana tamisin ɗinsu ne, saboda in cokali 2 ne na gari, in ne arthritis ne sai cokali 4. To kaga guda 28 kenan. Shi kuma sai a sa masa lita nawa? Lita 4. In aka dafa shi ba a shan sa a lokacin, sai a bar shi sai ya kwana. In ya kwana sai a sha. Aka ce me dalili? Dr. Muzaffar ya ce Abu Marwan al-Andalus ya ce tafasa ganyen mangwaro a bar shi ya kwana, sinadarin da jikansa yana da tasiri wajen maganin mara lafiya da wuri da izinin Allah.
Na'am.
Wallahu a'lam.
To masha Allah. Malam, muna godiya ta musamman kasancewan ka taso daga tafiya.
Alhamdulillah.
Kuma baka ratse gida ba ka iso nan.
Insha Allah, Mun gode, mun gode.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ka gida lafiya.
Mun gode, mun gode.
A to masu kallon mu, a madadin hukumar gidan talabijin na tarayya da kuma 'yan uwana da suka sada ni da ku, nan za mu datse shirin ba don komi ba saboda lokaci ya yi halinsa, amma ga wadda suke bibiya ko kuma suke so, insha Allah in suka yi mana, wato suka turo mana tambaya ko kuma sallama da sunansu a wannan layin da za a sa muku na WhatsApp, wato mai suna layin Hasken Musulunci, insha Allah za mu tura muku wannan darasin da ma muka yi yau. Insha Allah za mu tura a ta WhatsApp din, wadda suka saba samu insha Allah za su samu. Za mu karkara shirin saboda lokaci ya halinsa, a don haka a biyo mu wani sati don ganin sabon shirin. Ni Ibrahim Yakubu Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.